Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 46. Ba zan yafe maka ba, domin idan na yafe maka, ka samu damar ci gaba da aikata masha'a kenan, tunda kana da yaƙinin samun yafiyar wanda ka cuta. Don haka ka rubuta, sai Allah ya yi mana hisabi da kai ranar da baka da abin tunƙaho daga duniya ko mulki. Dota, ki yi haƙuri mana, tunda ya nema da ki yafe masa, ki yafe ɗin, ko don ke ma Allah ya gafarta miki zunubanki, wanda kika sani da wanda baki sani ba. Yes, ni ma na ce ki yafe masa, baby na, saboda Allah na son masu yawan yafiya. Ni ma haka na gani. Please my Ruma, ki yafe, kin ji? Ni kan ban bayar da ta yafe ba, tunda shi ma bai yi wa rayuwarsa adalci ba. Mommy, mami, tare da Hamid duk suka zubo wa Mahmud ido, jan abin da ya furta kai tsaye wanda ke shirin ruguje roƙon da suke yi wa Ruma. Mahmud, ka fita ido na, ka ji ko? Idan ba za ka kashe wuta ba, to bai kamata ka rura shi ba. Shin kai Lubabatu ba ta yafe maka ba? To ai ni mommy ban yi mata da ƙarfi ba, ita ta kawo kanta. In kuma kina ganin ƙarya na yi, sai na zo miki da ita yanzu ki ji daga bakinta. Ba mu son shirme Mahmud, don haka ban son sake jin bakinka ya tofa komi har a tashi wurin nan. Tunda kai haka kake, ba na taɓa sanjawa. To Daddy, na yi shiru da yardar Allah. Ni kam sai na ga da kun ƙyale ta, ta yi masa abin da ya dace. Kada wanda ya kuma tursasa ta akan sai ta yafe masa, domin kada hakan ya sa a tauye mata haƙƙinta, tunda tana da damar zartar da hukunci. Umma ta furta cikin haɗe girar sama da ta ƙasa. Gyara kai Mahmud yayi tare da matsawa kusa da ƙafar Umma, yana jifar Alhaji Bala da harara. Kowa shiru yayi yana auna zancen Umma a zahiri. Zuciyar Alhaji Bala kamar zai faso ƙirjinsa don harbawa. Muktar kam kukan zuciya ke yi wanda ya fi na fili ciwo. Ki dubi girman Allah, ki ce wa mahaifina Ruma. Ya kuma ambata a karo na biyu. Ba zan yafe masa ba, na faɗa masa tun farko, don haka ka rufe min baki, diyar bunsuru kawai. Allah kaɗai ya san wanda ya lalata wa rayuwa. Haka Allah kaɗai ya san yawan ɗiyoyin da ya samar ta wannan hanyar, kamar yadda ya sanya na haihuwar ɗa ba tare da aure ba. Ko don wannan abun ba zan yafe masa ba. Salati Alhaji Bala da Muktar suka rafka jin abin da ta ce, wai yana da ɗa tare da ita. Yes, ka sani, ka sa na haihuwar ɗan gaba da Fatiha. Ka jira ni yanzu zan kawo maka ka gansa. Tana gama faɗa ta bar wurin a sauri, tana goge hawayen da ya gama ɓata mata fuska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani kalan lamari ne, Abba, ka kuma jefa zuri'arka a ciki. Shine kaddara ta, Muktar, domin ban taɓa yi wa wata ciki ba duk matan da na bi, hatta kuwa da mahaukata, ban ji labarin wata ta samu ciki ba sai wannan wanda na aikata bisa son zuciya, domin ko bokan da ya bani sa'a akan in riƙa bin mahaukata da matan banza sai da ya gargaɗe ni akan kada in haƙe wa masu ƙananan shekaru, domin zan fuskanci ishara kala-kala. Gashi ko ina kan gani. Salati falon ya ɗauka jin mugun halin da ya kasance a ciki. Alhaji, na jima ina zargin ka akan rayuwar wannan yarinyar da mahaifiyarta. Dubi da yadda kake ziga ni akan kada in taimake su, bayan wannan ya kwaranye sai gashi ta haihu a ranar Allah kaɗai ya san halin da na shiga sakamakon arba da na yi da fuskar ka kwance saman fuskar yaron da ta haifa. Halin da take ciki na gushewar tunani yasa ban tunkare ka da zancen ba a wancan lokacin. Amma ka sani, tun lokacin ka fice min a rai, kuma ina jiran samun natsuwarta ne don in sanar maka da mugun aikin da kai. Sai gashi ba a je ko ina ba, ka soma girbar aikinka. Abokina, wai duk tsawon lokacin nan ka san mugun aikin da na yi? Kiran da Alhaji Ahmad ko Ahmad, domin zancen abota babu tsakaninmu yanzu. Yes, na sani, kuma tun da yaron nan Muhsin ya sanar min da ba shi da alaƙa da mai agogon da baiwar Allah nan ta tsinta, na soma zargin naka ne, saboda na daina ganin ka da naka. Inna lillahi. Yau wace kalar rana ce a gare ni mai mugun duhu da tilan abin kunya. Ya furta cikin rufe fuskarsa da tafin hannunsa mai lafiya. Babu wanda ya lura da dawowar Ruma sai ganinta suka yi gaban Alhaji Bala. Ta sunkuya gefen kafarsa yayin da Khalifa ke tsaye a bayarta, sai zara ido yake. Ihun da Alhaji Bala ya kwalla ya ja hankalin mutanen falon, suka tashi baki ɗayarsu don ganin abin da ke yi wa ihu da iyakacin ƙarfinsa, jikinsa na makyarkyata. Hannun Ruma ce saman ƙafarsa, ko da Hamid ya janye hannun sai ganin kusaye soke cikin ƙafarsa har ta kusa limewa ciki, ga jini na fita. Kafin kowa ya magana ta miƙe tsaye ta soma cewa, wannan shine burina tun sanda na fahimci illar da ya yi wa rayuwata. Yanzu zai ji irin zafin da nake kan ji a zuciyata.
Kuma insha Allah sai kafar ta ruɓe, tunda da ita ne ya samu damar zuwa wurin boka, sannan da ita ce ta harbi na yana aibata ni lokacin da ya haike min ba tare da ya duba rayuwar da nake ciki ba na rashin gata. Tana kai aya ta bar wurin janye da hannun Khalifa wanda ke kuka saboda ganin babba a gabana yana ta uban ihu. Hamid, ba shi taimako, cewar Daddy. Ba zan iya ba Daddy, abu mafi inganci a kai shi asibiti kawai. A fusace Muktar ya sunkuya ya zare kusar, sai ko Alhaji Bala ya kuma ƙwalla ihu jikinsa na rawa. Numfashinsa ya soma fita da ƙyar. Hamid ya nufin taimakonsa. Muktar ya hankaɗe shi gefe. Ba ma son taimakon Kamala. Kafin ya rufe baki Muhammad ya ɗauke shi da mari. Babu shiri ya ja baya. Hamid ya sunkuya, Momi ta ɗauko first aid box a ɗakin Daddy ta kawo masa. Allura ya soma yi masa kafin daga baya ya yi dressing ɗin wurin. Dama kalaman Ruma ce wanda ta ce sai kafar ya ruɓe ya ba wa Hamid tsoro, ya sa bai yi saurin taɓa kafar ba. Amma da ya ga Muktar ya cire kusar sai ya ji zai iya bada taimakon. Barcin wahala Alhaji Bala ya samu, Daddy ne mai da su gida saboda Muktar ya kasa yin driving. Hamid kuwa na can tare da Ruma wacce take ta ga kuka. Mahmud kam kai tsaye ya ce bai zuwa mai da munafiki. Har cikin ruhin Mahmud yake jin haushin abin da aka yi wa Ruma. Zazzaɓi mai zafi ne ya rufe Ruma sakamakon kukan da ta saka. Sai da Hamid ya mata allurar bacci ya ɗauke ta aka samu ta shiru. Ya jima zaune gabanta ba komai yake rayawa ba sai burin aurenta cikin lokaci ƙanƙani, amma ya san babu wanda zai goya masa baya a yanzu da bai wuce sati ɗaya da yin aure ba. Ganin zamansa gabanta wani sabon miƙi na ƙaunarta ke kuma ginuwa a ruhinsa. Sai ya tashi ya fito zuwa ɗakin Momi, ya same su zaune da Mami suna firar abin da ya faru. Fuskar cikin rashin walwala daga nesa ya tsaya ya ce, Momi, dan Allah ku yi haƙuri, sannan ko da ta tashi kada ku yi mata faɗa akan abin da ta aikata wa Alhaji Bala. Haka a bar zancen sai ta yafe masa, saboda na fahimci ta yi masa mugun riƙo, domin kafin barci ya ɗauke ta sai sambatu take akan ba za ta yafe masa ba tunda ya jagoranci wulaƙanta mata rayuwa. To idan muka matsa kan dole sai ta yafe masa, mai yiwuwa mu jefa ta cikin ƙunci ta hanyar faɗawa tunani wanda faruwar haka illa ne ga lafiyar zuciyarta. Dubi da yadda take yawan complain yana yi mata zafi a lokuta da dama idan ranta ya ɓaci. Shikenan Hamid, shawararka abin dubawa ce. Insha Allahu za mu kiyaye ta da zancen, amma ka sani bata kyauta abin da ta aikata ba. Mami, to ya za a yi tunda aikin gama ya gama? Ai sai dai mu yi ta yin addu'a Allah ya bashi lafiya ya kuma saka ya yi tuba na gaskiya. To amin dai. Ni fa har zuwa yanzu na kasa aminta cewa Dota ce ke da wannan kafiyar har kuma ta iya ɗaukar makami ta illata babban mutum ba tare da nuna nadamar komai ba. Ni kan ban yi mamaki ba saboda bayan aurenmu da Lubabatu ta sanar min a sadda ta fahimci tana da cikin mama. Ashe da ta zo ta same ni tafe take da wuƙa wanda ta yi nufin soka min umma ce ko ta samu sauƙin zafin da zuciyarta ke mata akan samuwar lamarin, sai kuma cikin ikon Allah ta mallaki hankalinta har muka rabu bata yi min komai ba. Amma ta tabbatar min bayan ta haihu inda mun sake haɗuwa tabbas da sai ta illata ni. To kin ga da Ruma ta aikata hakan ba komai ba ne saboda Allah kaɗai ya san kuncin da suke ji a ransu. Zancen ka gaskiya ne Mahmud. To Allah ya sanya mata zuciya. Mami ta furta cikin sanyi. Amin. Ya sanya mana baki ɗaya domin ni ma na kusan neman abin illata shi sai Ruma ta fanshe ni. Kaga Mahmud, ka fita ido na ɗan rufe. To Momi, na fita. Rufe kayanki ki shaƙa barci hankali kwance, ya ambata cikin dariya. Murmushi Mami ta yi yayin da Hamid tare da Momi ke watso masa rara. Juya ƙeyaye ya fice yana waƙar soyayya tsuntsuwa ce takan sauka a duk inda ta so don turawa Hamid haushi. Na hango ƙauna mai ƙarfi cikin idanunsa da alamar 'yar gida za a yi kenan. Mami ta furta domin gano hasashenta akan Hamid. Kuma gaskiya ne, idanunta ya hasko mata ƙaunar Ruma cikin idanun Mahmud. A idanun Mahmud ɗin, Momi ta cillo mata tambayar idanunta na kan Hamid da ya dabirce. Eh, Momi Ruma. Tarin da ya sarƙe Hamid ya ja hankalinsu. Ruwa Momi ta miƙo masa, ya amsa ya sha kaɗan, ya ajiye tare da ficewa falon. Da idanu suka raka shi kuma lokaci ɗaya suka saki murmushi. Ni fa Momin Ruma akan Hamid nake zancen, ba wai Mahmud ba. Duk da shi ma na hango yana cikin manema. Shin ko ya za a yi da wannan lamari? 'Yan gida ɗaya, jini ɗaya sun faɗa tarkon ƙaunar mace ɗaya? Ki barin da ja'irai, ai ina ga Abid zan bawa aurenta, kowa ya huta. Dan bai shirya tashin hankali ba. Mahmud da Hamid duk nawa ne, kuma duk wanda dota ta zaɓa cikin su ina maraba. To sai dai ni na hango rigima a cikin lamarin.
Don haka zan taka wa kowa birki da su fice a rayuwar ɗiyata. Karatu za ta yi mai zurfi kafin ta yi zancen aure. Momin Ruma, ke ma dai wata rana da iya jin magana kike. Shin ta yaya za ki ba wa dawa alhalin gida bai ƙoshi ba? Mama Little, ban san abin tashin hankali ne, saboda na san cewa Hamid shine a ruhin Dota. Tabbas idan aka bata zaɓi shi za ta fitar. Kuma faruwar hakan tashin balli ne a wurin Mahmud, saboda shi ya soma furta mai yana santa tun kafin ya auri Lubabatu. Kin ga da rigima ya tashi gara a hana wa kowa kawai. Kina da hujja mai ƙarfi, amma ki sani ko me zai faru Allah ya riga da ya wanzar da samuwarsa. Don haka mu bar wa Allah ya yi ikonsa kawai a kai. To Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi. Amin. Har bayan la'asar Ruma bata farka ba, zuwa lokacin Hamid ya dawo duba ta karo na uku kenan. Da wannan zuwar tare yake da Labiba wacce ta makale sai ta zo ganin jikin Ruma. Alhalin tsabar kisa ne kawai, amma dubiyar bai kai zuci ba. Dab da magariba ta farka, lokacin Labiba ce kawai a cikin ɗakin. Sannu bebin mu. Yauwa, ta amsa a hankali. Me kike so a kawo miki? Mijinki nake son gani. Sanar da ni damuwarki dan ni ɗin tamkar shi ne. Limshe ido Ruma ta yi saboda zafin da ya ziyarci zuciyarta na jin kalaman Labiba. Ni ɗin tamkar shi ne. Ta maimaita a ranta. Ina sauraron ki, Ammin Khalifa. Da sauri ta buɗe idanu ta zube su akan Labiba wacce fuskar take cike da annuri. Kin zo duba ni da jiki ne ko kin zo aibata ni ne? Duk wanda kika ɗauka to shi na zo yi. Uncle bai dacen mata ba. Me kike nufi da kalamanki? Duk abin da zuciyarki ta baki shi nake nufi. Ruma, in tambaye ki mana. Ina jin ki. Idan tambayar naki na da mahallin amsa. Ba za ta rasa ba, sai dai in baki so amsawa ba. Juya mata baya Ruma tai, hakan ya bawa Labiba damar karewa Sura ta kallo, wanda faruwar hakan ya jefa ta cikin kishi mai tsanani, domin ta tabbata Ruma ta kere mata tsara ta fannin dirin jiki, duk kuwa da irin takamar da take yi da nata dirin. Siririn tsaki ta ja dangane tai da biyu Ruma ta juya mata baya. Abin da ke saurin fusata Ruma kenan, wato a yi mata tsaki ba tare da ta san laifin da ta aikata ba da har ta cancanci a yi mata shi. Na fahimci raini ya so mu shiga tsakaninmu ko Ruma? Tashi zaune ta yi suka zuba wa juna ido. Sai Ruma ta saki murmushi ta zuro kafar ta ƙasa ta ce, Aunt Labi, me yasa kike son biwa zuciyarki tana saƙa miki tsanata alhalin baki tabbatar da hasashenki akan lamarin ba? Wani lamari ba? Sai da ta miƙe tsaye ta saki miƙa gami da jan salati. Sannan ta amsa, soyayya tsakanina da uncle mana, wanda hakan ba gaskiya ba ne. Hasashenki ne kawai, kuma idan baki bari ba zai iya janyo miki matsala. Abin da kike gudu kina kallo ya faru baki da ikon hanawa, tunda ni ɗin tashi ce kamar yadda yake shi ma nawa ne. Idanu waje Labiba ke duban Ruma wacce ke jefarta da murmushin nasarar ɓata mata rai tai. Motsin taɓa ƙofa ya sanya suka dubi hanyar a tare. Hamid ne ya shigo, ganinsa a hakan sai ya sha jinin jikinsa. Amma da yake namijin duniya ne sai ya tamkar bai fahimci komai ba. Ya nufo Ruma amma idanunsa na kan Labiba. Bebin Daddy, ina ke miki ciwo yanzu? Babu, ta amsa a taƙaice. Are you sure? Eh, to Allah ya ƙara lafiya mai ɗorewa. Amin. Gobe su Little za su zo tare da Abi, saboda mami ta yanke shawara za ta fara zuwa garin su Dada, in ya so daga can sai ku dawo nan Kaduna ku wuce zuwa Maroko. Shi ma kwana 2 za ku yi saboda hutun ku na dab da ƙarewa. Limshe ido Ruma ta yi, hakan ya ja hankalin Hamid ya matsa dab da ita, ya ƙasa da murya yarda babu wanda zai ji me zai ce sai ita kaɗai. Ya ce, wa kike yi wa yanga? Managarcin masoyi, ita ma ta furta cikin raɗa. Ƙirjinsa ne ya harba cikin zare idanu ya kalle ta da kyau, har lokacin idanunta kulle suke. Kallon inda Labiba ke tsaye ya sakar mata murmushi. Ya dawo gefen ta ya bata kiss a gefen wuya tare da cewa, ya dai honi? Na katse muku hira ko? Sai kawai ta faɗa ƙirjinsa. Yi mata kyakkyawar tarba. Murmushin yake ma Ruma. Murmushin yaƙi Ruma ta yi domin tana kallon su da ƙasar lashes ɗinta. Ta matso kusa da su ta janyo hannun Hamid tana cewa, Uncle, ku tafi gidanku, dama zancen da muke da ita kenan, wai kai take son gani. Tun da ka zo sai ku tafi kawai. Na gode da dubiya, Aunty Labi. Ta kai ƙarshen magana cikin kallon idanun Labiba. Kai bebin mu, banda sharri dai. Labiba ta yi sauran amsawa cikin barikanci. To Aunty Labi, ki rantse ɗazun fuskar bai nuna mijinki kike son gani ba. A sada kika ji na ce ni ma shi nake so. Duk suka yi jin ƙarshen zancenta. Ni kam ku fice min a ɗaki, kada in kalli haramci. Ta kuma furtawa cikin jan siririyar dariya. Hamid ne ya soma ficewa ba tare da ce komai ba. Sannan Labiba ta rufa masa baya cikin ajiyewa Ruma wani kallo mai tarin ma'anoni.
Kanki ake ji. Kai, wallahi na samu sauƙin nauyin da zuciyata ke ciki, amma babu wannan damar zai sa na bari uncle ya gara ni tamkar tayar mota saman kwalta ba. Ta ambaci hakan cikin yamutse fuska. Honey, me kalaman Ruma ke nufi? Me ta ce maki? Ta ce maka dai, me kenan? Ma'anar cewa da ta yi, kai take so. Yaushe ta furta hakan? Honey, kada ka yi min wasa da hankali mana. Ta yaya za ta yi furuci a gabana amma ka ce min bata sani ba? Ban san lokacin ba. Idan kuma kina ganin ba gaskiya ba ne, bari mu koma sai ta sake maimaitawa na ji da kyau. Takaici ne ya turnike ta, ta juya masa ƙiya. Murmushi ya saki a hankali. Daga hakan babu wanda ya sake magana har suka isa gida. Lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar isha'i. Da haka Ahmed bai samu shiga ciki ba, ya fice zuwa masjid. Alhaji Bala kam yadda ya ga dare haka ya ga rana. Saboda azabar ciwon da kafarsa ke yi, kuma Hajiya Zulaiha na kallon sa bata motsa ba. Dan jin damuwarsa ba balle sallamar balle kalmar sannu ta haɗa su. Dama ya ishe ta jiniyar wayyo wayyo, sai ta fice daga ɗakin baki ɗaya. Ya yi kuka mara misaltuwa. A ƙarshe ya koma istighfari cikin neman tubar Allah bisa laifukan da ya aikata. Da safe Muktar ya ɗauke sa zuwa asibiti, sai dai har suka isa asibitin bai yi wa abban nasa magana ba, duk kuwa da surutun da ke zuba masa, saboda zuciyarsa na yi masa zoki na rasa Ruma da ya karo na biyu, tare da cin mutuncin da ta yi masa, ga kuma marin da Mahmud ya masa, wanda ya ƙudurta sai ya rama hankalinsa zai kwanta. Sannan a gefe kuwa yana plan ɗin yadda zai ɗauke Khalifa ya dawo da shi ƙarƙashin kulawarsu. Dole kwantar da su aka yi saboda bincike ya nuna jinin Alhaji Bala ya yi mugun hawa wanda ke barazanar tafiya masa da gani, domin sai ihun cewa yana gani duhu yake. Sun yi duk abin da ya dace a kafar wacce ta kumbura babu kyan gani. A ƙarshe suka yi masa allurar bacci saboda ya ishe su da ihu. Ƙarfe 8 Abi ya iso tare da su Little, wanda suka yi sallama da Abuja baki ɗaya. Ruma da Little tamkar za su cinye juna, haka suka ƙanƙame juna suna murnar zamowa dangin juna, domin tuni Mami ta sanar da Abi komi, shi kuma ya sanar da su Little. Abi da Dadi sun tarbi juna bisa karamci tamkar tun can dama sun san juna. Aikin da Mami ta sauka Abi ya yi masauki bisa tursasawar Dadi, dan ya so zuwa hotel ne ya kwana. Yayin da Little kuwa ta sauka a ɗakin Ruma, su Jawad ɗakin su twins. Cikin tsakiyar dare Ruma ta sauka cikin sanda ta fice zuwa ɗakin Momi. Duk da ta san ba lallai ne ta same ta a ɗakin ba. Kawai farkawa ta yi ta ji son zuwa ɗakin. Sai dai bisa mamaki sai ganin Momi ta zaune a falonta, riƙe da wannan diary da ta ɗauko a gadon. Cikin sassarfa ta isa gabanta, bakinta na rawa. Ta ambaci sunarta, hakan ya sa Momi dawowa ɗagowa cikin tunanin da ta faɗa har ta soma kuka ba tare da ta sani ba. Daughter, me kika fito yi yanzu? Haka nan kawai na kasa barci Momi. Shine na ji son zuwa ɗakin ki, ashe da rabon zan gamu da baƙon lamari ne. Na samun ki kina kuka abin da ban taɓa gani ba. Tashi ki je ki kwanta. Momi, sanar da ni damuwarki don girman Allah. Daughter, ba komi, ba komai ba ne ba wanda zaki matsa sai kin ji. Momi, yanzu ban kai munzalin sanin ciwon kaina ba? Kin kai. To in haka ne sanar da ni damuwarki. Daughter, me yasa kike da kafiya ne? Shikenan Momi, na rabu da ke, amma ki sani zan kasance cikin tunanin abin da ke damun ki. Kada ki sanya abin a ranki daughter. Momi, dole ne in sanya. Ta ambata cikin kwanciya a jikin Momin, tana kallon cikin idanunta, hawaye na son zubo mata. Daughter, tafi ki kwanta kuma kada ki kuka. Ni a nan zan kwana tare da ke. To tashi ki shiga bedroom ɗina, ina zuwa. Yauwa, daga nan ma sai ki cika alƙawarin mu na sanar da ni dangantakar ku da juna. Okay, insha Allah a daren yau zan sanar da ke. Tan Momi na. Ta ambata cikin murmushi tare da shigewa cikin bedroom ɗin. Girgiza kai Momi ta ta miƙe ta fice zuwa ɗakin Daddy. Ta same shi zaune ya dafe kai alamun ya faɗa cikin tunani. Motsin da ya sa shi kallon ƙofa a lokaci ɗaya ya nufe ta ya rungume ya matse ta gam yana sauke numfashi. Ki fahimce ni Aminatu, wallahi har cikin raina na ce miki na haƙura. Na dai rubuta ne saboda fitar da shi ya taimaka min wurin samun cikakken natsuwar ruhi. Na fi ka fahimtar haka. Na kuma fi ka fahimtar kanka Hubby, kuma ina alfahari da ƙaunarka gare ni, sannan ina roƙonka da ka au Allah ya kiyashe ni taɓewa Aminatu. Wallahi idan na tuna na taɓa faɗawa wannan yanayin, kunyar kaina ke kama ni. Hubby, ni fa ban hana ka ka ƙara aure ba wallahi. Wallahi summa billahi azim. Ka ji ƙarshen rantsuwa, na amince ka aro min abokiyar zama tunda ranka na so, kawaici kake ma a yarda na fahimta. Aminatu, kin san wallahi babu ƙarin aure a rayuwata. Ke ɗin kin ishe ni, kuma abin da kika gani wannan ki bar shi a haka, Allah ya nufa.
Da sai kin gani. Ruma ta soma gani har ta ɗauko a gadon. Ta yi wani zance a kai ne? A'a, don bata bi ta kansa ba. To alhamdulillah. Wannan ya zamo sirrinmu, ban son wani ya ji, musamman Hamid. Shikenan Hubbi. Yadda kace hakan za a yi. Godiya nake, matar Ahmadu. Ya furta cikin jan cikinta. Murmushi ta tare da ja baya za ta fice. Riƙo ta yi ta kalle shi, sai abin ya bashi dariya. Eh mana, dole ka yi min dariya. Tunda kana son hana ni komawa wurin ɗiyata ba. Kina nufin Baby Ruma ba ta yi bacci ba har zuwa wannan lokacin? Ta farka ne. Ta ganki kina kuka kenan? Ifa, kishi ko Aminatu? Ba shi yasa na kuka ba, ka san da hakan. Na yarda da ke 100%. Thanks. Mun wuce babin godiya tsakaninmu. Na tuna kam. Dan Allah Hubbi, ƙyale ni in tafi. Dan na san tana can tana jira na. In zo na bata labarin dangantakar mu da juna. O ni Ahmadu, na ga ta kaina. Yanzu sai ki zauna kina bata labarin mu har da labarin soyayyar mu wacce bata tsufa. Dukan wasa ta kai mishi, ya riƙe hannun. Hubbi, sake ni in cika mata alƙawari. Kaga ba ma da sauran lokaci, saboda gobe za mu yi ni kan hanya. Ko da za mu isa mun gaji kuma. Ga kuma jama'a da za su hana ni bata labarin a natse. To na ji uzurinki, amma sai kin sallama Ahmadu kafin ki tafi. Hubbi, kalli lokaci fa, ƙarfe 3 saura na dare. Amma kake tunanin ɗora min nauyi har kuma in iya sauke wani duk cikin daren nan? Allah, tunda kika dawo sai kin yi aikin lada zaki tafi. Tunda ba da labarin ya zama ibada ne. Ya cin cikin tsare gira. Afuwan Hubbi, mu je. Ai Aminatu ta Ahmadu ce. Rungume ta cikin shafar bayarta, ya furta, Allah ya ji kan mama da rama, don ita ta gina wannan ƙaunar tamu ta hanyar ambatar Aminatu ta Ahmadu ce ko bayan raina. Allah Hubbi, baka da mantuwa. Ai duk abin da ya shafe ki bana manta shi, ɗiyar umma. Murmushi mai sauti ta ya sake rungume ta domin ya san alamun ta gama sauka kenan. Turuma na jiran shigowar Momi har bacci ya kwashe ta. Ji ana jan mata yatsun kafa ya sa ta buɗe ido. Momi ce zaune gefen gado, da alama sallah ta idan. Momi, me yasa baki tashe ni ba? To ai gashi na tashe ki yanzu. Momi, in yi sallah na zo ki bani labarin? Eh, je ki dawo. Cikin murmushi Momi ta nufi bathroom. Cikin murna ta nufi bathroom. Ko da ta idar da sallah, sai Momi ta tasa ƙeyarta zuwa kicin. Baki ture ta rufe wa Momin baya. To masu saurare,